تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da yake ba mu muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a daidai wannan lokaci, inda muke karanta wannan littafi mai albarka, Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi alaihi rahmatullah, wanda a yau cikin ikon Allah muna majalisinmu na tara, inda ya dace da 17 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya ba mu 31 ga watan bakwai miladiya 2026. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. A yau insha Allahu ta'ala za mu karkare bayani gwargwadon yadda hali ya ba mu da kuma yadda littafin ya kai mu zuwa ƙarshen laifi na farko daga cikin laifuffukan da suke cikin wannan littafi mai girma. Shine babban laifi da ya shafi haɗa Allah da wani wajen bauta, ko kuma sarƙafa Allah cikin aikin da ya kamata a kaɗaita shi da shi, wanda zai iya ruguza wa mutum aiki ko da bai fidda shi daga musulunci ba, shine riya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. A darasinmu na ƙarshe mun zo kan gabar wasu bayanai guda biyu ko wasu hadisai guda biyu wanda muka ce suna daga cikin irin hadisan da aka yi kutse da su cikin wannan littafi mai girma. Za mu karanta su ko don abu ɗayan biyu, ko don kasancewarsu a tare da mu, ko kuma don kasancewarsu a babin da wasu malamai suka ce ana iya amfani da ire-irensu don zaburar da mutum wajen aikata alkhairi ko firgita shi wajen gujewa wani laifi. Duk da cewa in akwai hadisi ingantacce a irin wannan fagen, to amfani da shi shi ya fi amfani. Allah ya mana jagora. Malam ya ce wa rawa Adi ibn Hatim Ta'i radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala: yu'maru bi fi'amin ay jama'at min an-nas yawm al-qiyamati ila al-janna. Yayin da Allah ya gama hukunci tsakanin mutane, za a umurci wasu bayin Allah su yi aljanna, kamar yadda ya ba Allah ya ba mu labari cikin suratul Zumar: wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. To za a kada wasu, za a ce wasu ku tafi aljanna, hatta idza dunu minha danaw minha wastanshaqu ra'ihataha, sai sun je sun tsallake siraɗi, sun ga aljanna, sun ji ƙamshin aljanna, wa nazaru ila qusuriha, suka kalli irin benaye na aljanna, wa ila ma a'adda Allahu li ahliha fiha, da irin tanadin da Allah ya yi wa 'yan aljanna. Nudu, sai su ji an yi musu wani kira, an asrifuhum anha, sai su ji an ce a kau da su, ana ba su cancance ta ba, fa innahum la nasiba lahum fiha, ba su da rabo a ciki. Fa yarji'una bi hasratin wa nadama ma raja al-awwaluna wal akhiruna bi mithliha. Za su dawo cikin asara da nadama wanda tun mutanen farko da na ƙarshe ba a samu mai asara irinsu ba. Wannan gabar kanta ma tana iya nuna maka raunin wannan hadisi. Domin me? Domin me irin wannan laifin da za a hana shi shiga aljanna, tun tsallake siraɗi zai gane kuransa, ba ma sai ya je can wajen ba. To amma gashi su har sun tsallake shi, har sun je wajen, har an buɗe, har sun leƙa, sannan aka ce a yi baya da su. Fa yaquluna rabbuna law adkhaltana an-nara qabla an turiyana ma araitana min thawabi ma a'dadta li awliyaik kana ahwanu alaina. Sai Allah, ai da an nuna mana matsayinmu Kafin a nuna mana aljanna, da an nuna mana matsayinmu, mun san cewa mu ba 'yan aljanna ba ne. Kuma wannan yakan faru ai tun a kabari ma. Mutumin da yake ɗan aljanna ana nuna masa azaba ne na wuta da bala'in da ke tattare ga wanda ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya gama firgita, sai mala'iku su ce masa, wannan nan za ka da ka saba wa Allah, amma tun da ka yi biyayya, to ga gidanka na aljanna. Sai a buɗe maka aljanna, mutum ya yi ta gani yana jin daɗi, yana cewa rabbi aqimi sa'a, Allah ka sa muna cikin 'yan aljanna. Haka kuma idan mutum ba ɗan aljannan ba ne, wuta za a fara nuna masa da bala'inta, ai aljanna za a fara nuna masa da daɗinta da ni'imarta. Sai ya yi shauƙi, ya ji kaman ya shiga, sai a ce ina ma ka yi wa Allah abin da zai baka wannan gida na ni'ima, sai kuma gashi ka ƙare rayuwarka a saba masa, ka ƙare rayuwarka a kaucewa tafarkin da yake son ka ka dawwama a kai. Don haka sai a naɗe wannan, sai a buɗe masa gidansa na wuta, yana gani, yana firgici, yana tsoro, yana rabbi la tuqimi sa'a, Allah kar a tada alkiyama. Shi yasa aka ce abin da ka gani a kabari, wa ma ba'dahu sharrun minhu, in sharri ne, in alkhairi ka gani, wa ma ba'dahu khairun minhu. Allah ka sa mu ga alkhairi. Fa yaqulu Allah ta'ala dhalika ma aradtu bikum, haka na so muku, ma'ana a muku gwalo da ni'ima, sai kuma ku fice daga ita, ba za ku shiga ciki ba. Kuntum idza ma khalawtum baraztumuni bil a'dha'i, ce kuna cikin waɗanda in sun ɓuya sai su ji daɗi cewa ai nan ba wanda ya gan mu, ai nan ba wanda ya san mu. Kamar dai a ce matasa ko wasu daga cikin mutane da arzikinsu yana wata nisan duniya ko yana cikin waɗanda ba musulmai ba, to in ya je afka ciki sai shi ma ya narke, sai ya ɗauka tun da su ba su san shi ba, zuwa ya yi ya taya su suka gwamutsu cikin laifi, Allah ma da ya san shi ma ya manta da shi. Allah ya kiyaye. Shi sa ake cewa ka tsoraci ma'asil khalawat fa innaha muhlikat, ka nisanci sako da in an ɓuya ake yi, musamman a wannan zamanin namu da wayoyin nan suka shiga hannayenmu, ba ɓarnar da babu a ciki. To ka tsoraci ka ɓuya ka ɗau wayarka kana saɓa wa Allah, to wannan Allah zai kunyata ka yawmal qiyama. Shi sa kuma aka ce alaika bi ibadatil khalawat fa innaha munjiyat, ka zama mai yin ibada lokacin da ka ɓuya. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa salli wan nasu niyam. To irin waɗannan sallolin na dare waɗanda za ka tashi ka yi ba ƙaramin ceto bawa suke daga halaka ba. Kuma kaɗan ne daga cikin bayi waɗanda Allah yake musu gamdakatar su tashi da daddare su yi sallah. Wallahi kaɗan ne. Da za a ce kowa ya faɗi tsakaninsa da Allah a wannan taron namu, so nawa ka tashi ka yi sallan dare? Wallahi wani zai iya ƙididdigewa ya ce bai fi so uku ba a rayuwarsa, wani ya ce bai fi so kaza ba. Da wuya a samu wanda ɗabi'arsa ce ya mai da ita ɗabi'a. To wannan kiran Allah ne, dace ne. Sauran salloli akwai mai kiran sallah ai da zai tuna ma, ladanin azahar ya kira, na la'asar ya kira, na magariba, na isha, amma na sallar dare Allah ne da kansa zai kira ka ka tashi. Wannan kyauta ce daga Allah. In kaga ka farka cikin dare, wallahi Allah ne ya kira ka, ya zaɓe ka. Sai saura kai kuma ka amsa, ko ka je ka yi fitsarinka ka dawo ka kwanta, ko ka yi tsaki ma baccin ya ƙi zuwa, kuma ka kasa gane wani sirri Allah na son ka da ka kusance shi a wannan lokaci. Lokaci ne da Allah fa yake kiran mutane, wa ke da buƙata in biya masa, Wake da wata buƙata masa, wake roƙona amsa masa? Ba mai samun wannan kyauta sai bayin Allah. Allah ka samu na cikin bayinka na gari. Waɗanda in sun ɓuya suke yi wa Allah subhanahu wa ta'ala manya-manyan laifuffuka. Wa idza laqitumun nasa laqitumuhum mukhbitin. In ko kuka haɗu da jama'a, sai ku riƙa nuna ku masu imani ne, masu ƙanƙan da kai ne, bayin Allah na gari ne. Tura'una nasa bi a'malikum, kuna nuna wa mutane ayyukanku dan a ce ku na gari ne. Khilafa ma tu'tuni min qulubikum, saɓanin abin da ya kamata a ce kun bani su tun daga cikin zukatanku. Habtumun nas, kun ji kwarjinin mutane. Walam tuhabuni, ba ku ga kwarjini na ba, ba ku ga girmata ba, musamman tunda na ɓuya muku ba kwa gani na. Wato ka yadda da Allah, ka yadda yana ganin ka, ka yadda shi ya ce ka yi, ka kuma yin, wallahi ba ƙaramin kyauta ba ce. Kai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ma kaɗai, labarinsa ka ji kuma ka yadda ka karɓa. Shi yasa yake alfahari da mu, mu na ƙarshe-ƙarshe. A gaban sahabbai ya nuna cewa akwai jama'a ta suna nan zuwa, yana girmama mu, yana darajanta mu. Sahabbai suka ce mu kenan, sai ce ku abokaina ne, ma'ana ku kuna tare da ni, a gaban ku wahayi yake zama, kuna yake sauka, kuna ganin dahir. Akwai bambanci ga wanda ya ga zahiri da wanda labari aka bashi. Allah ka ba mu ikon jajircewa. Ya ce wa ajlaltumun nasa wa lam tujilluni, kun girmama mutane, kun ji tsoron kar su ganku suna kuna laifi, amma ba ku girmama ni kun bar laifin ba. Wa taraktum linnas, kun bar sako ne dan kar wani ya ganku ku ji kunya, ba wai Allah ba. Walam tatruku li, ba ku bar aikin sako domin ni ba, ya'ani li ajli nas. Falyawma udhiqukum alima iqabi ma'a ma haramtukum min jazili thawabi. Allah zai ce yau zan ɗanɗana muku azaba kuma in haramta muku wato ladana. Kaga wannan duka babin tsoratarwa ne da ya kamata a ce duk mai saɓon Allah a ɓoye to ya sani babu ɓuya a gun Allah. Shi Allah ba wani abu ɓoyayye a wajensa. A gunmu ne akwai ɓoyayye, akwai bayyananne, to amma a gun Allah duk ɗaya ne. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Qul in tukhfu ma fi sudurikum
aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Wa sa'ala rajulun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man najatu. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya tsira, ma'ana me zan yi in tsira? Faqala sallallahu alaihi wasallama alla tukhadi'i Allah, kar ka ha'inci Allah, kar ka yaudari Allah. Qala wa kaifa yukhada'u Allah, ta ya za a yaudari Allah bayan ya'lamu sirra wa akhfa? Qal an ta'mala amalan amaraka Allah wa rasuluhu bihi wa turidu bihi ghayra wajhi Allah. Kayi aikin da Allah yake umurtanka da yi, kuma ya ce shi zai baka lada in ka yi, amma kuma sai ka nemi yabon mutane. Wattaqi riya, ka guji riya, fa innahu shirkal asghar, domin riya ita ce shirka mafi kankanta, wanda mun karanta a baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen mu da mu guji shirka mafi kankanta. Sahabbai suka ce me ita? Yace arriya. Kuma a wani wajen ya ce tajri fi ibni adama majrad dam, tana gudana a jikin ɗan adam tamkar yadda jininsa yake gudana. Ba wai ana rikidar da ita ta zama jini ba, yanda ba za ka rayu ba sai da jini, to haka a rayuwarka, a ayyukanka na ibada ba za ka yi ba sai da zuwan riya. Sai kana iya ƙoƙarinka wajen tunkuɗe ta, kana iya ƙoƙarinka wajen guje mata, domin me? Tubi'a qalbul mar'i ala hubbil mahmada, an ɗabi'antar da zuciyar mutum son a yaba masa, son a jinjina masa, son a ce yayi. Wani ma in ba a yaban ba da kansa zai ce ban ji kun yaba ba.
Na'am.
To in baka guji irin wannan wurin ba da irin wannan majalis Da irin wannan wato matsalolin zuciyar ba, to akwai matsala. Wa innal mura'i yunada alaihi yawmal qiyamati ala ru'usil khala'iq bi arba'ati asma'. Yace shi mai riya za a kira shi a lahira da sunaye huɗu: ya mura'i, ya kai mai yin riya, kai aiki dan a gani; ya gadir, ya mai ha'inci a aikinsa; ya fajir, ya wanda yake fajiri; ya khasir, ya wanda yake mai asara. Dalla amaluka wa batala ajruka fala ajra laka indana. Aikinka ya lalace, baka da lada a wajenmu. Izhab fa khudh ajraka mimman kunta ta'malu lahu ya mukhadi'. Je ka karɓi ladan aikinka a wajen waɗanda kai domin su, ya kai mai ha'inci. In ban manta ba, akwai hadisi ingantacce wanda ya zo cikin Silsilatul Ahadithu Sahiha, wanda Sheikhul Albani ya inganta shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Allah yana gaya wa masu riya yawmal qiyama idan ya sakan yawa waɗanda suka yi aiki domin sa. In ka koma baya kaɗan a cikin littafin zaka gani hadisin da yake cewa arriya, ya ce: "Iyyakum wa shirkal asghar. Qalu ya Rasulullah, wa ma shirkal asghar? Qala arriya. Yaqulu Allah ta'ala yawm al-qiyamah yawma yujazi al-ibadu bi a'malihim: idhhabu ila alladhina kuntum tura'unahum bi a'malikum fid dunya." Ku je ku duba waɗanda kuke yi musu aiki don su yaba. Aikin Allah ne wannan kai dan a yaba. Aikin duniya dama na duniya ne, dan kayi dan a gani a duniyance, wannan wani abu ne daban. Amma aikin Allah, Allahn kake so ya biya ka, kuma ka nemi jama'a su gani su yaba, sai Allah ya ce ka je gunsu, fanzuru hal tajiduna indahum jaza. Ku je, shin za ku ga lada, za ku samu lada? To haka a nan wajen da ya ce izhab fa khudh ajraka mimman kunta ta'malu lahu, ka je ka karɓi ladanka a gun wanda kake masa aikin dan ya gani, ya mukhadi', ya mai ha'inci. Don haka kar ka zamanto mai ƙoƙarin sirka aikinka na lada da neman yabo na jama'a. In sun yaba ba tare da neman ka ba, ɗabi'a ce ta ɗan adam ya yaba alkhairi, amma kar ya zama niyyarka a yaba ɗin. A kai dai yi alkhairi, in sun yaba, Annabi ya ce tilka bushra ajila, wannan bishara ce ta gaggawa cewa Allah ya fi ka yabawa, ya fi su yabawa. Amma kada kai ka so hakan daga gare su, kada kuma kai ka nemi su maka hakan. Shi yasa ake so duk abin da yake da kama da burgewa ake so ka yi shi a ɓoye, musamman hidimar kuɗi. Me yasa ɗaya daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su shiga inuwan al'arsh yawmal qiyama, daga cikinsu akwai rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, mutumin da yayi sadaka ya ɓoye, har ma aka kwatanta a jikinsa ma gabar hagu bata san me ta dama take yi ba. Wannan ba ana nuna maka wai in za ka yi ka dunkule ka ɓoye ba ne wai don kar a gani. Ana gaya maka ne saboda tsananin yi a ɓoyen, har ma inda wani gaban jikinka ba zai sani ba, to su suna iya wannan ƙoƙarin. Amma an kayi a filin ma da niyya mai kyau, babu laifi. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi, wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, to wannan kuma fa huwa khairul lakum. Duk abin da zaka yi in dai na kuɗi ne, to yi iya ƙoƙarin ka yi shi a ɓoye, sai in dai wajibi ne na zakka, wannan an fi so a gani don jama'a su shaida, domin antum shuhada'ullahi 'alal ard, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. Amma yanda mutane suke yi a wuraren tarurruka na nuna bajinta da nuna ƙwarewa da nuna alkhairinsu, wanda in ba a irin wannan yanayin ba ba sa yi, to kaga akwai question mark a ciki. Allah ya tsare mu. Wasu ila ba'dul hukama rahimahumullahu ta'ala, an tambayi ɗaya daga cikin wasu masu hikima daga cikin magabata, aka ce masa: manil mukhlis, waye mai yin aiki dan Allah?
Wa za a lissafa shi cikin bayin Allah masu yi don Allah? Qala al-mukhlis alladhi yaktumu hasanatihi kama yaktumu sayyi'ati. Yace me yi don Allah shine mai ɓoye ladan aikin alherinsa kamar yadda yake ɓoye munanan ayyukansa. Ma'ana yadda bai so a ga munanan, haka ma alkhairin in yayi baya so a sani. In kuma ka sani shikenan, kaddara ta sa ka sani, amma dai ba niyyarsa ka sani ba. Wani in yana aikin alkhairi da an gane shi to ya bar gun kenan, ya ɓace kenan, ba za a ƙara ganin shi ba, sai dai a yi ta neman sa, ana so a gane shi ko a yi koyi da shi ko wani abu makamancin wannan. Domin mai sanin sa da hatsarin jama'a su san ka a fagen alkhairi. Ba kuma cewa aka yi fa ka daina alkhairi ba. Allah ya sa mu gane. Wa qila li ba'dihim ma ghayatul ikhlas. Wani kuma aka ce meye makurar ikhlasi wanda in ka je ka zama mukhlis? Qala alla tuhibba mahmadatan nas. Ki kar ka taba son yabon mutane. Ko me kake yi, ko da a ce yabon ma ba na ziga ba ne, ba na wani kambamawa ba ne, ba na maroƙa ba ne, kar ka so wannan. To kuma a nan zaka ga hatsarin da ke tattare da bayin Allah, musamman malamai da suke tara jama'a masu yawa. Ko a satin da ya wuce mun yi magana irin wannan. Ka tsoraci dan kaga jama'a sun taru maka, ba wayanka ba ne. Kamar ɗan kasuwa ne, kaga kana da kwastomomi da yawa, ba wayanka ba ne. Ai naka mun faɗa, mun sha faɗa, iyaka ka zuba kayan ka buɗe shago ka jira, iya abin da za ka yi kenan. Amma baka isa in wani ya zo wucewa ka ce zo ba dole, dan zai wuce ka ce dan me. Kuma ko da ya saba saya a gunka, gobe ya ga dama Allah ya tura shi gaba, can ɗin zai je, kar ka damu. Shi yasa wallahi nake mamaki Larabawa inda muka rayu a Madina da muka yi karatu. Dan ka saba sayan abu a nan shagon, gobe ka je can, wallahi ko alama ba za ka gani a fuskarsa. Jibin da za ka dawo ba zai ma ce ma ai jiya ka zo ka je can ba. Na shi ba ruwansa da wannan. Sai mu wani sai ya ce je can ɗin, ba jiya kana gani ba, ba za a sayar ma ɗin ba. Ah, kai ka kira shi da yake zuwa, zai bai san ka ba ma. To ka yadda da wannan, rabonka ba zai kubce ba. Kar ka damu da wannan. To haka shi ma karatu, in ka ga mutane sun taru maka, wallahi ba kai ka jawo su ba. A nan ba wanda muka je gidansa muka ce zo. Haka Allah ya kawo mana ku, kamar yadda ya kawo muku ne. Yau in ya ga dama sai wani ya zo ya hau nan, kuma inda wani zai hau nan ɗin sai ka ga wani ya daina zuwa. Shi bai masa ba, ni ne na masa. To hakan kar ya ruɗe ni, ni kuma dan na gan ku in ce zan muku abin da na ga dama. Jarabawa ce. Kuma kar dan na gan ku in ta burge ku ina so ku ji daɗi. Ya zama ba Allah a ciki. To kai ma da kake zuwa ka sa Allah, karatun ne yake kawo ka ba ni ba. Ni ma kuma shi yake kawo ni ba ku ba. Allah ya sa mu dace. Don haka ka guji yabon jama'a, kar ganin su ka ji daɗi ka zage kai ta sako zance. Kana neman kabbara da addu'a da addu'ar alajikan magabata, alajikan hajiya. Ka rasa inda aka samu waɗannan abubuwa a majalisin karatu, wani ma a masallaci. Allah ya sauƙa. To wallahi in baka yi da gaske ba, duk ƙarfin imaninka sai wa'annan sun ruɗe ka. Shi yasa wata ran kai ka ji shiru sai ka ce at-takbir. Ana dai dole sai an yi kabbara, dole sai an yi wannan kambamawa. Allah ka rufa mana asiri. Wa qala al-Fudail ibn Iyad radiyallahu anhu aw rahimahullahu ta'ala, ya ce tarkul amal li ajli an-nasi riya'u. Aikin lada ne ka saba yi, ka saba yan nafilfilunka bayan sallan magariba misali kafin isha, a ka saba tilawatul qur'an ɗinka bainal maghrib wal isha, Sai ranan da ka zo yi sai ka ga jama'a, sai ka ce ka ni fa kar na yi fa su ce dan su nake yi, ni ba zan yi ba. To wannan ma riya ne. Don me? Domin ka daɗaɗa musu, ka yi abin da suke so, ka biye musu. Don haka kar wani ganin idonsa ya sa ka ƙi yin aikin alkhairi. Ai ba dan shi kake yi ba. To dan ya zo gun da ka saba zama ka yi, yi abinka ka tashi ka tafi. Sannan kuma wal amalu li ajlin nasi shirkun. Wannan kam ka yi aiki musamman niyyarka mutane kaɗai, ka yi ne don mutane kaɗai, wannan ai shirka ce, tunda Allah ake yi wa wannan. Don haka kar ka zama kana yin sallah don mutane, in ba kowa a gun ba za ka yi ba, akwai matsala kenan. Amma ba laifi ba ne wani lokaci ka zo wurin alkhairi, ana alkhairin, mutane su shajja'a ka, ganin suna yi kai ma ka yi, wannan ba laifi ba ne. Kamar sallolin azumi ne, tarawihi, wani in ba ya fito ya ga mutane ba, ba zai ji ƙarfin yi ba, wanda ko da ba mutane yana yi a gidansa, amma dai in ya ga mutane sukan shajja'a shi. La'alla ma ya ga wani yaro ne, a ya ga wani yana raina shi a babun addini, sai ya ga kai gashi fa ya zage, sai ce kai su wane ma suka zage bare mu. To kaga shi ma sai ya ƙara himma, ya ƙara zabura. Allah ya sa mu dace. Yace wal ikhlasu, shi ko ikhlasi, an yu'afiyaka Allahu minhuma, Allah ya kare ka daga waɗannan abu biyun duka: daina aikin Allah dan mutane na gun, ko kuma yin aikin Allah kuma ka yi dan mutane su yaba. Duk ka yi watsi da wannan. Shi yasa Ibn Qudama muka ce ya faɗa a cikin littafinsa, mun kuma karanta, cewa duk sanda za ka yi aiki a gaban jama'a, ɗauke su tamkar dabbobi. Yanda za ka yi aiki a gaban rago ba ka jiran ya ce maka sannu da aiki, to ka ɗauka mutane a wannan babin suke. Ba ka jiran wani ya ce ma sannu ko barka ko ka kyauta ko kaza ko kaza, ba ka buƙatan wani. Amma ba laifi ba ne don kayin amma addu'ar alkhairi, saboda an ga alkhairan, an roƙi Allah ya amsa, an roƙi Allah ya saka, duk ba laifi ba ne. Amma dai kai a ranka kar ka faɗa cikin wannan. A ƙarshe malam ya ce Allahumma afina minhuma, Allah ka kare mu daga waɗannan abubuwa duka, wa'fu anna, kuma ka kuɓutar da mu. Wannan shine ƙarshen laifi na farko, babba daga cikin laifuffuka da ya kamata Allah mu roƙe shi ya yi mana tsari da faɗawa cikin shirka ƙarama ko babba. Malam ya ce al-kabiratu saniya, laifi na biyu daga cikin manya-manyan laifuka, qatlun nafs, kashe mutum. Ka kashe wani haka kawai, kai ko ba haka kawai ba, Allah bai bar shi haka kawai ba. Shi yasa akwai kisa na kuskure, akwai kisa na kama da kuskure, shine shibul amd, akwai kisa na ganganci, haka kawai ka kashe wani. To haka kawai ka kashe wani shine babban hatsari, shine babbar matsala, wanda za mu karanta abin da malam ya rubuta mana daga baya, kuma za mu zo mu feɗe bayani dangane da babbar ko kuma mataki-mataki na kisan kai da irin hukunce-hukunce da musulunci ya bashi. Kuma mu sani a wannan darasin za mu gane muhimmancin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walakum fil qisasi haya. Haƙiƙa ya ku musulmai, a tabbatar da ƙisasi akwai rayuwa. Ma'ana in ka yi ama, yanda za ka zo ka burmama wani wuƙa da gangan, to musulunci ya ce a burmama. Yanda za ka zo ka yi ma wani ta'addanci da gangan, kai ma ama. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafs bin nafs. Kenan inda ana ɗabbaka wannan, to za ka ga ɓarna ta ragu, domin rai bai fi rai ba, jiki bai fi jiki ba. Hatta a jihadi Allah ya ƙarfafi muminai da wannan, in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun.
Idan yaƙin nan yana wahal da ku, in an sare ku kuna jin zafi, kuna jin raɗaɗi, arnan ma suna ji. Kenan jiki bai fi jiki ba, ba photostat ɗin rai. Shi yasa duk wani ɗan ta'adda da za a mai ta'addanci, ɗan uwansa ya gani, ya gane shi ma in ya shiga hannu za a masa, wallahi abubuwa da yawa za su ragu. To ko na nan kusa-kusa da muke rayuwa da su, yaranmu da suke zama 'yan ta'adda, 'yan sara suka, haka kawai su ɗebi makami wasu sun tafi shara. Sauran abriya, ma'ana datti ne, kubutattun mutane lafiyayyu masu hankali, su datti ne, bari a je a share su. Haka za a shiga anguwa a mammake fitilun anguwar da motocin anguwar, duk wanda kuma hatsarin ta biyo ta kansa yana waje, shi ma a yi ta kansa. Kuma haka za su gama su tafi lami lafiya, an gama sun ci bulus. Da za a kama wani a nemi yi masa hukunci, wanda ya yi ƙoƙarin aka kamo shi, shine kuma mai laifi. Shi za a tsana a anguwa, shi za a ce bai da kirki, shi za a ce kaza da kaza. To yanzu ta kai ga hatta masu ƙoƙarin yawo a anguwannin, 'yan vigilante da sauransu, in wani ya faye zaƙewa, haka yaran za su yi gayya su je gidansa, ana gani da ranar Allah, su iya ci masa mutunci kuma su tafi lami lafiya. Kuma muna da'awar musulunci, muna da'awar aiki da dokar musulunci. Inda za a ɗabbaka ire-iren dokoki na musulunci akan masu laifi, da da yawa daga cikin laifuffuka sun kuɓuta. Kai hatta na kuskuren da aka ce a riƙa biyan diyya, inda ana biyan diyyar, tuƙin ma za a yi hankali a ciki. Kuma ko da mutum bayi da shi, in akwai daula ta musulunci aka ce dole daular ta biya, to shi kansa shugaba in ya ga ana lafta masa biyan diyyar mutane, dole ya sa doka ai, don ya samu sassauci wajen biyan diya. Allah ya sa mu dace. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Za ka same mu mutane muna rayuwa, ga mu dai mutane, amma ɗabi'unmu kamar na dabbobi. Ba ma maganar kisa ba fa, sauran wasu ƙananan laifuffuka ma. Ba ka ga hatta titunan mu, aka yi titi a anguwa lafiyayye da za ka zo ka wuce lami lafiya, sai a ce zai zama damuwa, a yi masa wasu bom bom da zai hana ka tafiya da kyau. Me matsalar? Wai kai ba za ka tafi a hankali ba sai dalilin wannan bom ɗin ka tafi a hankali. Ka je ƙasashen da suka ci gaba, ina za ka ga irin wannan tarkacen? Sai mu. Allah ya sa mu dace. Qala Allah ta'ala, malam ya buɗe wannan laifi mafi mai girma da cewa: wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'azaban 'azima. Allah ya ce duk wanda, wa man yaqtul mu'minan, wanda zai kashe mumini, mumini fa na Allah, mumini bawan Allah, ka kashe shi muta'ammidan, da gangan, Allah ya ce fajaza'uhu jahannam. Wanda zai yi wannan laifi ya mutu ya koma ga Allah bai tuba ba, to jahannama zai ci. Kuma in ya je jahannaman, khalidan fiha, zai dawwama a cikin, ji Allah. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah zai fishi da shi, wa la'anahu, zai la'ance shi, wa a'adda lahu azaban azima, ya tanadar masa azaba mai girma. Kai yanzu a ce yaran nan ana karantar da su wannan, ka ji irin nau'uka na azaba da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar, wanda ƙwaya ɗaya in aka barka da shi ma ya ishe ka, ƙwaya ɗaya. Amma sai Allah ya tara su da yawa, waɗanda da aka ce fajaza'uhu jahannam, kusan duk abin da zai biyo baya hanyoyi ne na shiga jahannama. Domin Allah ya fishi da kai, wa ghadiba Allahu alaihi, jahannaman zai jefa ka, wa la'anahu, jahannaman zai jefa ka, wa a'adda lahu azaban aziman, a jahannaman ake samun wannan. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Domin fatar da take ɗanɗana azaba, ita wannan fatar ita Allah ya yi wa wani sinadari na musamman.
Da yake jin zafi, yake jin sanyi. Ita ta cikin ba ta da wannan sinadaran. To shi yasa in ta ƙonan sai a mai da wata. Inda ta cikin ma tana ji, to da za a barka da ita ne. Amma Allah ce za mu maimaita maka. Wannan taro aka yi na likitocin duniya. Wani likita da ya zo yake bayani, ya ce shi bai yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya zo da wannan bayanin ba, domin bayani ne da ya saba wa tunanin ɗan adam a irin wancan lokacin da babu kayan wato bincike da za a gano haka. Ya ce su ma yanzu sai da suka yi shekara kusan nawa suka gano cewa raɗaɗin ji da sanyi da zafi a wannan fatar yake. Amma sai gashi Alƙur'ani shekara 1000 da wani abu ya yi wannan bayani. Ya ce lalle wannan laisa min kalamin bashar, ba zancen mutum ba ne. To Ƙur'ani yana da wasu mu'ujizozin da sai ka zauna da masu da Allah ya ce wafi anfusikum afala tubsirun. A jikinku, a ƙirar da Allah ya muku, da Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, ƙira mafi kyau, ba wai ƙira ta sura da zaka gani ba ne, ba ita bace. Sirrin da ke jikin ɗan adam wallahi yana da yawa. Duk abin da Allah ya ce ka kalle shi, ai mun karanta a babu tafakkur a wannan majalisin, a littafi, a ƙarshen littafin Muktasar Minhajul Qasidi. Yana da kyau a ce mutane suna recalling ire-iren waɗannan abubuwa da Allah ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Ba wai kawai girman raƙumin ake so ka gani ba, ka je ka tambayi masana raƙumi, wani Laraba da suke hulɗa da raƙumi za su gaya maka wasu sirrika da raƙumi kaɗai ke da shi. Kisa Allah ya ce a kalle shi, a dubi tsarinsa, a dubi yadda yake. A wancan lokacin mun taɓa da misalai game da wasu abubuwa da raƙumi ke da su ɗan adam ko wata halitta ba ta da shi. To saboda haka Allah ya tanadar ma wanda ya kashe rai da gangan. Sai dai mu gane ya mutu fa bai tuba ba, domin in ya tuba ba wani zunubi. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Duk girman zunubi Allah yana kau da shi, haka kuma duk ƙanƙantarsa yana sane da abinsa. Shi yasa aka ce karkare na ƙanƙanin zunubi. In ka tashi yi, ka riƙa duba girman wa za ka wa zunubi. Duk ƙanƙantar laifi ka riƙa duba wa za ka wa shi. Ai ko ƙarya ce ta tsakanin mutane, akwai mutumin da in ka je gabansa aka ce ka masa ƙarya, kai ma ba za ka so haka ba. Kai yanzu wanan kawai ƙarya, kai ma ba za ka so a faɗa haka ba, balle kuma wanda ya yi ka. Allah ka sa mu fahimci wannan, domin Allah ya ce da ya lissafa laifuffuka, da ya lissafa ɗabi'u na gari, kuma ya ce wanda ya yi su, wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun. Kaga wannan laifuka ne. Allah ce wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi, sai ce illa man tab wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Kaga kenan an lissafa hatta shirka, inda ka tuba za a yafi. Kashe mutum in ka tuba za a yafi. Zina in ka tuba, kai kowane zunubi in dai Allah ya maka gamdakatar a ƙarshen rayuwarka kai tuba, tuba na gari, shikenan ka tsira. Inda matsalar take baka san yaushe zaka tuba ba, balle ka ce barin ci bulus, kai ta shedancin ka, sai daga ƙarshe ka nutsu ka gyaru. Jarabawa da ake mana a makaranta, wanda in ka faɗi ka faɗi, ai da muka san lokacinta har timetable ake sa mana. Duk tsiyar ɗalibi da shegantakarsa ana manna timetable zai dawo ya nutsu saboda ya samu ya haye. To haka duniya, da Allah ya ba mu time na yaushe za mu mutu, haka mu ma za mu yi. Sallan nan wani ba zai tashi ƙofar yi ba sai an ba shi time, an ba shi alert, yau ya rage ma fa sati, to shikenan.
Shi sallar ta sati zai yi, shi kenan ya tsira. To Allah sai ya ce ina, mutuwan gaibu ce, kuma gaibun a kowane gaba, gaibu ce a kowane gaba. Ma'ana in kai yaro ne, yara da yawa na mutuwa. In kai babba ne mai iyali, da yawa suna mutuwa. In tsoho ne kai ka gaji da duniyar, tsofin na mutuwa. Kenan ba wani waje da sai ka je za ka nutsu. Kawai dai babban alamu biyu ne, rashin lafiya da tsufa, su ne manyan alamu guda biyu. In ka tsufa sosai ka mutu, ba ma mai tambaya ka yi jinya ne, a lokacinka ne kawai ka tafi. In ka ji ana yayi jinya ne, to da ɗan ƙwari-ƙwarin tsaye. Haka abin yake. Kar tsofinmu su gan su firgita, insha Allah. In sun tafi za mu musu addu'a insha Allah. Kuma mu ɗin ma wata ran zaƙe ka ga mun riga su. Allah ka samu cika da imani. Saboda haka ba a wa Allah dabara, ba a wa Allah dojin. Duk abin da kake gani shi zai sa ka tafi, ba shi ba ne, shi dai alama ce kawai. Wanda ya girman shi an gama ɗebe masa uzuri. Don haka in bai nutsu ba ya tafi, in an tambaye shi yawmal qiyama, Allah zai gaya mana, ya gaya maka, alam ya atikum nadhir? Malamai suka ce nadhir ɗin nan furfura na ciki. Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Shikenan, wanda ya daɗe kenan shi ake gaya ma wannan. Ba mu baka shekarun da mai hankali ya kamata yi hankali a cikin su ba, ka bari suka wuce ka taɓe. Allah ka hana mu taɓewa. Allah ka sa duk girman laifi ka ba mu ikon tuba a kansa. Allah ka sa mutuwar mu ta zo mana da kyau. Wa qala Allah ta'ala: alladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Wannan shine rage ƙarfin ayar farko da wannan ta biyu da malam ya kawo. Wa qala Allah ta'ala: min ajli dhalik katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Allah madaukakin sarki bayan yayi magana ya gama bayanin annafsu bin nafsi da sauransu, sai ce min ajli zalika katabna ala bani. To duk abin da ya zo na banu Isra'il, malamai suka ce tarafani ne wa wasita, ɓangare biyu ne da tsakiya. Ɓangare na farko shine abin da musuluncinmu ya zo ya tabbatar da irinsa, to za mu aikata shi ne a babin musuluncinmu ya zo da shi, ba wai dan wancan sun zo da shi ba. Na biyu shine abin da musulunci ya zo ya rusa shi, ya ce wannan hukuncin na al'umman da suka gabata ne banda ku, to mu ma ba za mu aikata shi ba da sunan me? Da sunan ya zama mana doka na shari'a. Sai kuma na tsakiya shine ma sakata anhu.